بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya kaddare haɗuwar mu a wannan wuri domin rufe tafsiri na wannan shekara da Malam ya gabatar yau Juma'a 28 ga watan Ramadan shekara ta 1443. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah kasancewan tunda aka fara wannan tafsiri farkon azumi, gashi kuma yau Allah ya kaddara an zo za mu rufe tafsirin. Don haka akwai abubuwa da akan za a ɗan gudanar yadda yake ga lokaci ya tafi sosai, kuma ga abubuwan da yawa za mu yi su a taƙaice insha Allah. Abu na farko, akwai jawabi na musamman da faɗakarwa da wasiyu da kuma jawon hankali wanda zai gabata daga bakin malam insha Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu, za mu nema wasu jawabai daga wasu daga cikin baƙinmu da Allah ya ba su ikon halartar wannan wuri. Su ma za mu ɗan nemi su sanya albarka a wannan taron. Sannan abu na uku, jawaban wasu daga cikin ɓangaren iyaye, su ma za mu yi su insha Allahu a taƙaice ɗan bayar. Sannan akwai bayanai ta ɓangaren marayu wanda su ma za a gabatar da abin da ya shafi kwamitin ɓangaren marayu da abubuwan da aka gudanar da abubuwan da aka samu na taimako. Sannan in Allah so ya yarda akwai bayanai ta ɓangaren majalisi, karatuttuka da ake gabatarwa. Abu na kusa da ƙarshe shine jawabi na biyu wanda zai ƙara fitowa daga bakin malam na godiya, sannan rufe taro da addu'a insha Allah. Saboda haka kai tsaye ba tare ɓata lokaci ba zan gabatar da abun magana zuwa ga malam domin jawabai da suka shafi wannan rufewa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا yini na 28, dare na 29 na wannan wata mai girma mai albarka, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1443, daidai da 29 ga watan Afrilu shekara ta 2022 haihuwar Annabi Isa. Kamar jiya ne muka fara karatuttuka da aka saba yi a munasabar wannan wata, sai gashi Allah da ikonsa kwanuka na ta gudanuwa, yau gashi mun zo ƙarshe bisa ada yadda aka saba a ce to bari a rufe karatun domin kuma fuskantar wata ibadan. Dama wata ibadan ne ta sabbaba a yi karatun, ita ce ibadar azumi, domin a taru domin kusantar da mutane zuwa ga littafin Allah ta'ala. Munasabar shine Ramadana shine watan da aka saukar da Qur'ani, kuma ana ƙoƙarin haɗuwa ne don a yi bitan Alƙur'anin da ƙoƙarin fashin baƙin ma'anonin Don kusantar da al'umma musulma zuwa ga Ubangijinta da kuma samun alaƙa kyakkyawa da Allah a cikin wannan watan. Kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ce, hikimar samar da azumin shine tsoron Allah. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Don a samu tsoron Allah. To kuma daga cikin abin da yafi komai samar da tsoron Allah babu kama Alqur'ani. Daga lokacin da al'umma za su rungumi Alqur'ani, suna karatunsa, suna ƙoƙarin bin ma'anoni da fashin baki, to alama ce na cewa tsoron Allah zai samu ga wannan al'umma. Amma duk al'ummar da ta yi nisa da Alqur'ani, to kar ma ka yi tsammanin tsoron Allah a wurinta. Domin littafin Allah tsari ne na rayuwa ga mutane. In an rungume shi, rayuwar sai ta samu wato seti, ta samu ta goma shi, rayuwar ta samu albarka. Amma da an nisanci littafin Allah, sai kuma rayuwa ta zama inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wannan yana daga cikin hikimar taruwa a irin wannan watanni a wurare daban-daban kamar wannan, domin a bibi littafin Allah ta'ala, Alƙur'ani mai girma. To alhamdulillah, tafsiru ma wannan shekara ya ɗauki akala mai yawa, wanda kuma ya zama saƙonni ne zuwa ga al'umma musulma, musamman waɗanda suka zo ko suka halatto karatuttukan da ma waɗanda sautin karatun ke kai musu. Farko dai mun mai da hankali a cikin tafsirinmu wajen nuna ma al'umma koyi da rayuwa irin ta magabata ta hanyar kawo kissoshi na annabawa da kuma fitar da darussa daga cikin wannan kissoshin. Duk wata kissan da Ubangiji ta'ala ya kawo Alƙur'ani mai girma, ya kawo ta ne domin a ɗauki izna. In ya kawo kissan Annabi Musa, yana nufin a ɗauki darussa a ciki, a samu abin koyi, a yi koyi da annabawa wajen juriya, haƙuri, jajircewa cikin al'amura, tsayuwa tsayin daka game da addini, bautan Allah da ikhlasi, bautan Allah a bisa doro na ilmi. Wannan yana daga cikin babban saƙo da karatuttukan suka ɗauki akala a kansu, musamman a wannan wata na Ramadan. Sa'annan na daga ciki tarbiyyar al'umma wajen gina rayuwarsu akan doro na ilmi, musamman wata kissa da aka karanta wanda kusan ita aka kare ba da dadewa ba, yadda Allah ta'ala da kansa yake tarbiyyantar annabawansa akan neman ilmi. Wanda yake nuna mana ilmi ne kadai ke inganta rayuwa. Daga lokacin da Allah ta'ala ya yi ka mai ilmi kuma mai aiki da karatu, za ga rayuwarka ta yi albarka, kana amfanarwa, ana amfanuwa da kai. Amma duk wanda za ka yi mu'amala da shi ya zama ya yi nisa da ilmi, to rayuwarsa tana da matsala. Kai kanka ba za ka ji daɗin mu'amala da shi ba. Ai duk wannan ta'addancin da ke faruwa yana da alaƙa da rashin ilmi. In kuma rashin ilmi ya haɗu da abin da ake ce ma wato san rai, ga rashin ilimi kuma ga san rai, to sai ta'addanci ya samu wuri. Tun daga rashin ilimi, kaga mara ilimi bai san haƙƙin wani ba, bai ma san haƙƙin kansa ba, sannan ya haɗu da san rai, shine abin da yake so shi yake yi, ba abin da ake so ba. To daga nan ne ta'addanci sai ya biyo baya. To dai ire-iren wannan abubuwa yana daga cikin abin da akalan tafsirin ma wannan shekara ya ɗauka. Kuma alhamdulillah mun samu halartar matasa da yawa wanda muka ji daɗin kasancewansu a karatuttukan, sai ya zama ana isar da saƙonnin a kunnuwansu. Muna sa rai da yardan Allah a ga tasirin karatun a cikin al'umman da muke rayuwa a cikinta. Wannan wa ma dhalika ala Allah bi aziz. Allah abin ba zai gagare shi ba ya canza mana zukatan matasanmu daga irin abin da muke gani mara daɗi zuwa abin da za mu ce madalla, kuma mu ce mu yi san barka a kai. Wannan kenan a gefe guda. Abu na uku, zan yi kira zuwa ga abin da ya shafi iyaye. Bila hakika matsalolin da muke fama da su na rashin tarbiyya, kashi 85 cikin 100 ya samo asali daga iyaye. Domin a yau iyaye na yau kashi mai yawa ba irin na jiya ba ne. Iyayen jiya suna bari a kwaba ma 'ya'yansu, kuma ba sa ɗaukan so na makanta su ɗora ma yaran. Suna son su don su suka haife su, amma ba so na makanta ba. Iyaye na da duk wanda zai kwaba ma 'ya'yansu abin so ne a wurinsu. Iyaye na yanzu da yawa ba sa son a kwaba ma yaran. Wannan yasa su ma yaran sun fahimci wannan. Kowane yaro sai gaba ba abin da yake so yi sai abin da ransa ke so, don ya san yana da kariya da garkuwa daga wa mahaifin shi. Ko ga yayi abin da ba daidai ba, an kai shi ƙara, kuma mahaifin ne mutum na farko Da za a fara gani yana ƙoƙarin ya karɓo ɗansa. Kaga al'ummar da ta zama da irin wannan alƙibla, to abin tausayi ce ƙwarai. A tsakankanin wannan watan Ramadanin, a unguwanninmu mabambanta, mukan ji abubuwa na faruwa wanda sai dai a yi tur, ba za a yi madalla ba. Wannan kuma abin kunya ne. Al'umma musulma mai kalmar shahada, ka samu yaro uwarsa da ubansa duka sun taso a musulunci, babu wanda ya amshi musulunci rana tsaka, ya tashi ya gan shi musulmi ne, amma ka ga rayuwar tamkar ba tawa musulmi ba. Wannan abu ne abin bakin ciki ƙwarai. Muna kira zuwa ga iyaye su sani amana ne a kansu, kuma wallahi Allah zai tambaye su. Idan al'ummar nan bata zauna lafiya ba saboda ɗanka, to ka sani kai ma ba za ka zauna lafiya ba gobe kiyama a gaban Allah, domin ya ɗora maka amana kuma baka yi abin da ya dace ba, kuma zai tambaye ka akai. Ai ɗa ni'ima ne. Wani yana nema, da ana sai da shi da kuɗi zai sa kuɗi ya mai ya saya, ya yi duk fafutukan da zai ya samu ɗan. Ya auri matar farko, lalla ba ta haihu ba, ya auri wata ba ta haihu ba, Allah bai kaddara masa ba. Wani kuma an bashi saboda kyauta ne, ni'ima ne. To ka sani za a tambaye ka akan ta. Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Tunda ni'ima ne, ka shirya amsa tambaya akai. Allah ta'ala zai maka tambaya akan wannan ɗan da ka ƙyale ka sakai babu tsari har ya gallabi al'umma ko ta gallabi al'umma, ta ɓata tarbiyyar matasa, ta ɓata tarbiyyar mutane masu yawa. Allah ta'ala ba zai baka ba. Abu na huɗu, mun tsinci kanmu a cikin yanayi na firgici da tashin hankali ƙwarai. Duk wanda ka gani a cikinmu, daga wanda yake bacci da ido ɗaya sai wanda gaba ɗaya ma baya bacci. Fita kai baka da natsuwa, a gidanka kake baka da natsuwa, damuna ta faɗi kana tunanin ka tafi gona. Idan tafiya za ka yi zuwa wani gari munasabar wani dalili, kasuwanci ko ziyara, sai da ka yi bankwana, ta da in ka dawo, to in baka dawo ba da ma ka yi bankwana. Irin wannan tashin hankalin da muke ciki ƙwarai yana buƙatar mu koma zuwa ga Allah. In gane me nake yi wanda Allah baya so, kai ka gane me kake yi wanda Allah baya so, shi ya gane, ita ma ta gane. Ka daina mamaki ya zama mu muke da kaso mai yawa wajen sabbaba musibar. Me dalili? Saboda banna da muke aikatawa masu yawa na sabon Allah wanda Allah baya so. Akwai buƙatar mu koma ga Allah ta hanyar gane cewa shine abin bauta kuma shine abin dogaro, da kuma tuba daga laifuffuka, da gyara alaƙoƙi, da kyautata mu'amaloli, da kyautata hanyoyin neman abinci wanda zai zama babu zalunci, babu cutarwa ga kowa. Allah ta'ala akwai yiwuwar in mun yi wannan, shi ma ya dawo ya waiwaye mu, ko dai ya janye mana musibun gaba ɗaya, ko kuma ya rage mana yawansu, sai ga mun samu sauƙi. In ka tashi ka tafi ƙarshen gari can kasa, za ka iya samun mutanen da 'yan gudun hijira ne, duk sun zo sun tare a wasu gidaje na mutane a sakamakon halin da yankunansu suke ciki. Duka wannan yana da alaƙa da irin halayenmu. Mu kyautata tarbiyyar 'ya'yanmu, domin a cikinsu ake samun masu mara mai 'yan ta'adda baya. Cikinsu ake samun wa'anda babu tarbiyya, sai ya fara tunanin bari ya yi kuɗi ko ta kowace hanya. Na ga ce masa ga wata hanya da zai zama mai taimaka mai 'yan ta'adda, zai ce zan yi. Domin me? Don ya samu kuɗi kamar yadda kowa yake neman kuɗi. Wannan ba ƙaramar musiba ba ce. Ɗan uwa, mu kyautata tarbiyyar 'ya'yanmu, ko Allah ya waiwaye mu, mu kyautata halayenmu, mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara hanyoyin neman abincinmu, domin rashin cin halal shi ma yana daga cikin abin da ke sababa rashin karɓan addu'a. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana amsan addu'an masu tsoron Allah ne. Mutumin da baya cin halal, babu tsoron Allah tare da shi. Suraka haram a cikin kasuwanci, haram a ayyuka, haram a kwadago. Ka samu mutum haka masa zai yi ko rijiya, a ce masa gaba uku sai ya gaba biyu, sai ya fita abin shi ya tafi. Har ramin ma sai an yi cuta wajen haƙa rami. Abubuwa duk sun yi nisa, mun zama gamunan. Surakan wa masu albarka, wajibi ne mu tsaya tsayin daka, mu kalli alaƙar mu da Allah, mu ƙoƙari mu gyara. Sa'annan kuma ya zama mana dole mu tsarkake zukata domin mu yi addu'a Allah ya amsa. Domin wallahi wannan matsala ta riga ta kai mu wuya, abin da ya rage shine ta sha kan mu ta rufe. Haka muke ji an kashe wane, an kashe wane, an kama wane, ana neman kuɗin da ba yadda za a yi.
An sai da gida, an yi bashi, an je ƙauye an sai da gonaki. Wani idan aka dawo ba sauran abin da za a dogara da shi na rayuwa. Domin duk abin da ake da shi wanda aka mallaka fiye da shekaru 20, rana tsaka an kai daji. Muna buƙatar mu yi addu'a mai zafi ƙwarai, mu yi naci da addu'a domin Allah ya waiwaye mu akan wannan musibin. Musamman duk wanda ya san ɗabi'un mutanen nan suna yawan amfani da lokacin damuna, musamman a baya. Idan ana ruwa suna amfani da wannan lokaci su biyo bakunan gari, irin ƙarshen gari, su ɗibi wayanda za su iya ɗiba su tafi. Saboda ko ihu mutum ya yi ba za a ji shi ba, ruwa ba zai bari ba. Saboda wajibi ne mu yi ta addu'a ko Allah ya dube mu ya yaye mana wannan yanayi da muke ciki. Sannan abu na ƙarshe kafin dawowa da zan yi anjima, shugabannin da Allah ta'ala ya ɗora mana a matsayinsu na jagorori suna da haƙƙi a kanmu. Farko dai mu kyautata musu zato. Na biyu mu dinga musu addu'an dacewa. A har kullum idan kana da shugaba, to haƙƙinsa a kanka kai masa addu'an dacewa. Ba aƙida ba ce ta musulmin kirki yin addu'an tsinuwa akan shugaba. Lokacin da ka tsine masa sai ya lalace. Idan ya lalace tamkar direban mota ne, shi ke riƙe da siyarin. Idan ya lalace to ka sani rami zai nufa da ku. Kuma idan bala'i ya tashi faruwa a haɗarin ba shi kaɗai zai mutu ba, kai ma za ka shiga wahala. Kila ma shi yana iya fita, kai kuma ka karere. Saboda addinin musulunci bai karantar da yin mugunyar addu'a ga shugabanni ba. Duk da lamari yayi zafi, mutane ne su a cikin mu, mu yi musu addu'an dacewa, Allah ya kama hannunsu, ya kama linzaminsu, ya kai su zuwa ga tudun natsira, ya nuna musu daidai, ya ba su iko mai aikata, kuma ya azurta su da mashawarta na mai nagari. Wannan shine babban abin da ya kamata mu dinga yi. Ba daidai ba ne duk inda rayuwa ta yi zafi aka samu kunci, sai ga da an zauna mutum biyar mutum shida wurin mai shayi, wurin mai tsire, wurin majalisar hira, ba abin da ake sai tsine mu shugabanni. Wannan ba zai fishe mu ba, ba zai ba mu mafita ba, sai dai ma ya ƙara lalata al'amari. Daga cikin magabata akwai Fudail ibn Iyad, yana cewa law kanat li da'watun mustajaba la sarraftuha ila sultan. Yace da Allah zai bani addu'a ɗaya, ya ce in na yi zai biya min bukatata take, ya ce ba zan makaina ba, shugabana zan maiwa. Aka ce me yasa ba za ka yi makanka ba, shugabanka za ka yi mawa? Yace domin shi in ya gyaru kowa zai gyaru. Ni kuma in ni ne makaina dan na gyaru to ni ba shugaba ba ne, gyaruwa ta kaina kaɗai za ta tsaya. Amma idan nema shugabana ya zama mutumin kirki, to zai ƙoƙarin samar da tsare-tsare kyawawa, sai ga al'umma ita ma ta ji daɗi da irin wannan salon shugabancin da yake. Saboda ƴan uwa masu girma, mu dinga yawan addu'a mai kyau game da shugabanninmu da Allah ya ɗora mana su a yanzu. Sannan mu ci gaba da addu'a game da shugabanci mai zuwa. Ƙasan nan tana fuskantar zaɓuɓɓuka a nan gaba. Ya zama mana dole mu yi addu'a, domin ba wasu za a mulka ba, mu ake mulka. Kuma babu dama ka bar ƙasan ka ce ai za a yi mulkin ni ba na nan. Saboda addu'a ya zama mana dole. Dole mu dinga gaya wa Allah duk wanda jibincinsa ga al'amarinmu, wakilcin shi ga al'amarinmu zai zama alkhairi ga musulunci da wa musulmi da ƙasan, mu roƙi Allah, Allah ya bashi kowaye. Duk wanda ko ba zai zama alkhairi ba ga musulunci da musulmi da ƙasar, mu roƙi Allah duk kusancinmu da su kada Allah mai ya bashi. In muna yin wannan, Allah zai iya tausaya mana ya duba mu, sai ga mun samu sauƙin halin da mai muke ciki. Sarakan wa masu girma, wannan suna daga cikin a taƙaice saƙonni na a wannan mataki na farko, kafin dawowa zuwa anjima da wasu bayanai da zan isar insha Allah ta'ala. Allah muke roƙo ya samu dace.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi mana. Abu na gaba wanda za mu kafin za mu gabatar da batun ɓangaren marayu, wanda daga baya sai mu nemi ɗaiɗaiku da za su sanya albarka a wannan taron kafin tashi. Kafin nan, kamar yadda muka saba, mukan yi bayani cewa lallai wannan majalisi da ake gabatar da wannan tafsiri malam yake gabatarwa, dama dai wurin karatu ne a tsawon watannin shekara gabaki ɗaya, kuma har ya zo dai ya haɗe da Ramadan.
A karatuttukan da ake gabatarwa, ana da karatuttuka kamar ɓangare kala uku. Akwai karatuttukan bayan sallar asubahi wanda sananne ne ga da yawa, amma ta yiwu ya zama wataƙila akwai baƙin da ba su sani ba. Ana karatun shi ma kwana 4 ne, daga ranar Asabar zuwa ranar Talata, bayan sallar asubahi kenan, wanda na maza ne. Sannan akwai karatun bainal maghrib wal isha, tsakanin sallar magariba zuwa isha'i, shi ma ana yin shi kwana 4, shi kuma yana farawa daga ranar Lahadi zuwa ranar Laraba. Sannan akwai karatuttuka da ake gabatarwa na ɓangaren iyaye mata, saboda kasancewan tafiyar dole haka take tafiya tun daga zamanin sahabbai a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi tafi tare da mata, su ne suke ƙoƙarin ba da tarbiyya ga zuriyan da suke biyowa da ci gaba da ayyukan da ake gabatarwa na addini. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, mata sun taru sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maza sun mamaye shi, ya kamata su ma a samu musu lokacin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wakiliyar da ta zo a faɗa musu lokaci kaza da kaza suka haɗu, manzo Allah yake musu karatu. To su mu nan akwai lokacin da ake gabatar da karatu na ɓangaren mata, wanda shi dai kwana 2 ne, shi kuma Alhamis da Juma'a, ana yin shi bayan sallar la'asar zuwa abin da ya samu da yamma kenan, Alhamis da Juma'a. Waɗannan su ne ɓangaren karatuttuka da akan gabatar a wannan majalisi. To yanzu insha Allah kai tsaye za mu je, kasancewa ga lokacin lallai ya ja sosai, za mu je kai tsaye zuwa ga abin da ya shafi ɓangaren marayu domin a gabatar da abin da aka da tsare-tsare da abubuwan da aka gudanar da ɓangaren insha Allah. Shi ma dai zan ba da abin magana zuwa ga malam insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ba'd. Wannan masallaci, bayan abin da ya shafi gudanarwa na karatuttuka da gudanarwa na tsayuwar ayyuka na masallacin na yau da kullum, akwai wani kwamiti da muka sa suna Al-Ihsan, wato kyautatawa, wanda mun samar da shi ne domin tallafi ga marayu. Wannan kwamiti, idan ban manta ba, yanzu karanci da wuya ya gaza shekaru 5 da farawa, haka ne ko? Yana da shugaba da mataimaki da sakatare da ma'aji da mai kula da kuɗi da sauran membobi. Shugaban wannan kwamiti shine ɗaya daga cikin iyayenmu, Alhaji Abubakar Bawa Sarkin Noma, wanda muke roƙon Allah Ta'ala addu'a guda biyu a kansa: in yana da rai, Allah Ta'ala ya bayyanar da shi; in baya raye, Allah Ta'ala ya sa aljanna makoma. Ni mai magana ni ne mataimakinsa. Ya zama bayan bashi dole nake jagorancin tafiyar a matsayin wakilci a madadinsa. Akwai sakatare na wannan kwamitin wanda shine Alam Kabiru Imam, shi nan a zaune. Akwai ma'aji na wannan kwamitin, shine Alhaji Abdullahi Mai Blouse. Akwai sakataren kuɗi mai kula da shigowansu da lissafa su kafin a ba ma'aji, shine Malam Jamilu Abubakar Bawa. Sannan akwai wakilai membobi a kwamitin kamar Malam Suleiman Abdulmu'min, kamar Malam Ishaq Na'ibi, akwai Malam Uthman baban Malam Baffa, akwai Malam Ismail Mai Shinkafa, akwai Abdullahi Abu Khalifa, akwai Alhaji Ibrahim Chairman na kasuwa Central Market, akwai Malam Yahaya Mai Gwanjo, akwai kuma Malam Suleiman Ladan. Duka wayannan ɓangarorin membobi ne na wannan kwamiti. Ko na manta wani ban ambata ba? Akwai Malam Aminu ga ka a gabana mai ɗaukan karatutuka, gashi na a zaune. To wannan kwamiti ya yi ta gudanar da ayyuka muhimmai kamar haka tun daga kafa shi. Shi ne farko dai ya nemi sunayen marayu wanda ya ga zai iya ɗaukar nauyinsu, Bai ɗauki abin da ya fi ƙarfinsa ba, gwargwadon abin da yake samu. A inda aka dinga biyan kuɗaɗen makarantunsu na islamiyoyi a dukkan matakin da suke karatu, sawa'un suna ibtida'iyya ne ko suna mutawassita ne. Sa'annan kuma a duk lokacin Ramadana irin wannan akan yi musu kaya na sallah, kuma a zo nan a raba musu. Wasu lokuta idan aka samu matsaloli na kurewa, to akan zaɓi kawai a ɗauki kuɗi a bayar, domin kila a inda suke an samu kayan, to sai a je a sai takalma da hijabai a ɗan ƙara, in maza ne a sai hula da takalmi a je a sanya. To ban manta ba, wani lokaci a baya ma akwai abin masarufi da aka haɗa da shi, duk dai a raba ma wayannan marayu ɗin. To wannan kwamiti, alhamdulillah, a wannan masallaci yake neman taimako a duk sati biyu Talata, wato a wata ɗaya sau biyu ake neman taimakon, amma a Ramadana akan yi kullum domin ganin an samu abu mai tsoka don a iya yin wani abu. To alhamdulillah, bayanin da zan yi yanzu kaman kowace shekara ne, akwai kuɗaɗen da aka samu kafin Ramadan da kuma wannan watan na Ramadan, kafin da kuma cikin watan. Kuɗaɗen sun kai kimanin naira 203,000 da kuma 895. 203,895. Kafin Ramadana an biya ma marayu kuɗin makaranta na wato watanni 6 farko aka fara badawa, daga baya kuma an ƙara fitar da wasu na watanni 6, wanda duka wannan kuɗaɗe gaba ɗaya sun kai kimanin naira 128,200, naira 128,200. A cikin wannan an samu wani lokaci da asusun kwamitin ya ƙasa, taimakon sai ya zama ya yi rauni daga mutane, duk da ana ƙoƙari ƙwarai, Allah kuma ya saka ma kowa da alkhairi, sai ya zama makarantu sun biyo mu bashi. Da muka tashi kai musu kuɗinsu, sai muka roƙi arziki cewa makarantun da yaran ke karatu, ga wayannan kuɗaɗe, muna roƙon 'yan watannin da ake bin musu yafe. Kuma dukkanin makarantun sun kai kaman guda 9, dukkaninsu suka ce sun yafe abin da ake bi, don ya zama kwamitin ba abin sa mai bashi. Yawan marayun da muke da su a yanzu, a farko kwamitin ya fara da marayu sun kai 60 da wani abu. A hankali sai ana samun wasu daga cikin marayun, wasu sun yi aure, wasu kuma aka samu wasu hannaye na 'yan uwansu daga baya suka ɗauke su, suka ɗauki nauyin komai nasu, sai ya zama dole mun cire su a cikin wa kwamitin marayu wanda za a ci gaba da tallafa mawa. To daga baya a matakin da ake ciki yanzu, marayun da suka rage a cikin wannan kwamitin sun kai mutum 25. A yau cikin kuɗaɗe da aka samu a wannan wata na Ramadan, bayan kuɗin makaranta da aka cire na baya da kuma kuɗin makaranta da aka cire yanzu na gaba, domin a cikin lissafin da na bamu ɗincin na baya na wata 6 sau biyu, to za a biya har daga bayan sallah zuwa wata 6 na gaba. Wato za mu ba makarantun, ya zama makarantun ba sa bin mu mai bashi, ba ma so mu ƙara cewa ana bin mu bashi kuma muna neman yafiya. To sai muka ga za mu biya hadda na gaba wata 6 domin yaran su samu daman yin karatu, su ma makarantun ya zama an kyautata musu ƙwarai, domin su ma sun kyautata ma kwamitin. To wannan kuɗi alhamdulillah an ware su kuma za a bayar. To a cikin abin da ya saura, a baya mun saba tun farkon Ramadana mu aika a siyo mana atamfofi da yadiddika, mu kira teloli, wanda a majalisin muna da teloli maza, sannan muna da wasu mata teloli wanda ake tare da su, imma a cikin ɗalibai ko matayen wasu daga cikin mazajen da ake tare da su. Su shaida ne, muna ba su ɗinki kuma su yi mana sauƙi, kuma a zo a raba ma yaran. To wannan karo sai ya zama kuɗin bai zo ba sai kusan 10 na ƙarshen nan, sannan aka iya haɗa kuɗin aka ga yawansu. Ya ƙure ma telolin mu siyo kaya kuma mu ba su. Wannan yasa sai tattaunawa ya kaya akan a ba su kuɗaɗe kurum, a sanya envelope a ba duka wato su a marayun, domin a je ko da hijabi ne ko kuma takalmi ko wani abu a saya. Jama'a, kuna da haƙƙi dole a yi muku bayanai, domin ku kuke ba da kuɗin. Babu daɗi kana kawo kuɗi kuma ba a gaya maka abin da ake da kuɗi ba. Duk wanda yake son ƙarin bayani wanda wani abu bai gane ba zai iya neman mu, kuma za mu gaya masa. In makarantun yake so ya sani, za a gaya masa makarantun, kuma a bashi sunan yaran, kuma ya je bincika Don ya tabbatar da abin da ake faɗi. To a yau insha Allah ta'ala akwai kuɗaɗe wanda aka sanya a cikin envelope wanda za a raba ma wayannan marayu kamar yadda na faɗi guda 25. Abin da ke cikin kowane envelope na wannan kuɗi naira 3,000 ne wanda za a ba dukkanin marayun nan guda 25. Ina jin idan mun haɗa 3,000 su 25 nawa ya ba mu? Na'am? Ina yan kasuwa? Kimanin nawa kenan? Naira 75,000? Eh, na sani zan ƙara 75 ko? To kwana-kwanan nan akwai jarrabawan da ta same mu na ɗaya daga cikin ‘yan uwa, Malam Imran, wanda Air Force ne. Kowa ya san labarin, na san sarki kana da labarin abin da ya faru da aka kama shi kuma aka kashe shi bayan kuma amsan kuɗin fansa. Kwamiti ya duba irin yadda ake tare kuma ya jinjina ya tausaya game da yaransa, domin yara ne ƙanana ƙwarai, wanda ya sa kwamiti ya ga dacewan a cire wani kuɗi a bayar ga iyalan domin a sai ko da ɗan kunne ne da kitso da wasu ababe na su wannan yara. Kwamiti ya ware kimanin naira 10,000 wanda za a ba wa nan wato marayu na shi ɗan uwa Imrana, wanda dama ɗan makera ne, sannan kuma ana tare da shi a nan wurin, ɗalibi ne daga cikin ɗalibai na wannan masallaci da ake karatu. Idan muka ɗauki 10,000 muka haɗa da wancan kuɗi zai ba mu nawa? Ban ji ba. 80 da nawa? Da biyar. Akwai a kan layin Alhaji Abdullahi mai blouse, akwai wani yaro wanda ya samu matsalar rauni, makoci ne na gidansu Alhaji Abdullahi mai blouse. Akwai iyayen na ta fama, kuma sannan a gefe guda akwai maraici. Baya cikin lissafin wayannan mutum 25 ɗin, amma lura da cewa matsalar ta shigo kuma an ji labarin matsalan, sai aka yanke cewa a samar da wani tallafi a bawa iyayen domin su ci gaba da harkar maganin wannan yaro. Shi ma an sa cikin jerin marayun da za a baiwa wannan kuɗi na naira 3,000. Idan muka ɗauki naira 85,000 muka ɗauki 3,000 ya zama nawa? Ban ji ba. To wannan su ne kuɗaɗen da wannan kwamiti zai raba a yanzu insha Allah ta'ala, naira 88,000. Sakatare, haka ne bayanin suke ko? To alhamdulillah, kasancewar akwai iyayenmu a nan, mai girma, yana daga cikin ayyukan da za mu yanzu shine kiran wayannan marayu da kuma miƙa musu wayannan gudunmuwa, wanda kuma ku a matsayinku na iyaye ku ne wayanda za ku bayar. To sai dai kafin a bayar ɗin, ina ga abu na farko da ya kamata shine a samu jawabin shi.
Wannan gayyata da aka yi mu, na ji daɗi matuƙa. Wannan ya nuna cewa kanmu yana haɗe a matsayinmu na musulmi baki ɗaya. Kuma ina so in yi godiya ga waɗanda suka kafa wannan kwamiti domin tallafa wa marayu. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah kuma ya ƙara, Allah ya ƙara azurta mu da ire-iren su waɗanda za su riƙa yin wannan gidauniya domin taimaka wa marayu. Domin dukanmu nan kowanne daga cikinmu da sannu ‘ya'yayen shi nan za su zama marayu. So Allah ya ƙara azurta mu da masu tunani irin wannan, kuma Allah ya ƙara azurta mu da ire-iren su Malam Tahir game da irin gudunmawar da suke bayarwa a cikin addinin Musulunci. Muna jin daɗi sosai. Kuma ina so zan yi amfani da wannan dama in jawo hankalin iyayen yara game da halin da muke ciki a yanzu na taɓarɓarewar tarbiyya. Wanda ina jin a cikin watan nan na azumi aƙalla an samu yaran da suka kashe 'yan uwansu matasa aƙalla zai kai guda uku ko huɗu a cikin wannan gari na Rigasa.
To da Allah don Annabi, iyayen yara su ci gaba da tunatar da 'ya'yayensu da su daina yin irin wayannan abubuwa. Wallahi ba ma jin daɗi matuƙa. Ina jin ko a jiya Miyetti Allah akwai wani yaro da ya daba ma wani ɗan uwan shi almakashi kuma ya mutu har lahira. So da Allah iyayen yara a daure a ci gaba da tunatar da 'ya'yayenmu waɗannan al'amura da suke yi ba abu ba ne wanda zai kai mu ga tudun mun tsira. Abu ne wanda yana ɓata mana sunan garinmu kuma ba ma jin daɗi. Rigasa gari ne babba wanda duk Najeriya nan an san da garin nan, kuma muna da yara, ko da yake a wannan shekarar ma ina jin ɗan Rigasa shine wanda ya samu cin gasan karatun Alƙur'ani mai girma. So kaga har muna da ire-iren wayannan abubuwa, bai kamata a ce kuma wasu daga cikin matasanmu sun ɗauki hanya na yin ta'addanci a cikin wannan gari namu mai albarka ba. So da Allah iyayen yara a ci gaba da faɗakar da 'ya'yaye a kan su daina yin irin waɗannan abubuwa, ba ma jin daɗi kuma ba abu ba ne wanda zai ci gaba da kawo mana ci gaba a wannan gari namu mai albarka. Akwai abubuwa da dama waɗanda ake so a kawo su cikin garin Rigasa na ci gaba, amma tsoron irin waɗannan al'amuran ya sa ba a kawowa. So da Allah matasanmu a rungumi aƙida na zaman lafiya, ba na ta'addanci ko na kakkashe 'yan uwa ba. So ina fatan iyayen yara za su ci gaba da wayar ma da 'ya'yayensu kawuna a cikin wannan al'amura. Daga ƙarshe ina so in ƙara yin godiya ga waɗanda suka ba da gudunmawa a cikin wannan al'amari na taimaka ma marayu. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Mu ma Allah ya ba mu abin da za mu ba da namu gudunmawa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Mai girma yallaɓai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da lada. Na ga
To alhamdulillah, mun saurari jawabi na sarki wanda dama uba ne na ƙasa, kuma irin wannan jawabai dama ake tsammanin fitowa daga bakunansu a matsayinsu na iyaye. Sun fi mu kowa, sun fi mu duka fuskantar damuwoyin matsayinsu na shugabanni. Duk inda matsalar ta faru su ake fara kira, su ake fara gaya mawa, kuma kafin kowa ya damu su suke fara damuwa. A hukumance ma su ake fara kira a ce me yake faruwa a yankinku, ko me yasa kaza yake faruwa. Wani lokaci ma sai a kamar sun kasa. To al'amari irin na Riga sauri ne mai girma. In har mutane ba su ba da gudunmuwa ba ga shugabannin, ba abin da zai iya tafiya. Kowa aka ɗauko aka ɗora kawai za ga kamar bai iya ba ne. Dole mutane sai sun taimaka ma shugabanni. A mai girma, Allah ya saka da alkhairi. Kai tsaye, kafin sauran jawabai na ɗan uwa da zai biyo baya, za mu tafi zuwa ga bayar da wayannan gudunmuwoyi ga wayannan marayu, kuma shi mai girma da shi za mu fara. Ranka daɗe, za ka ɗan miƙe a yi haƙuri, sannan za mu haɗa ka tare da ɗaya daga cikin mai anguwa na zage-zage. Mai anguwa za a baka, sai ka ba mai ƙasar makera, shi kuma mai ƙasar makera sai ya ba maraya, don shi ne baban marayan. Mu kawai wakilan marayun ne, dama ga iyayensu nan, aikin muke musu. Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka insha Allah ta'ala za mu fara bi mu kira. Allah, duk yaron da muka kira, tunda mun san wakilan marayun suna nan, shi ya tsaya nan, sai mai girma ya tsaya daga can. Akwai Saminu Abubakar, Saminu Abubakar. Na'am.
Kowane yaro za ku gansu ba su kaɗai suka zo ba, akwai wakilansu dama. Ko da ya karɓa ba kawai hanya zai kama ba, wakilin shi na nan. Eh, akwai Hawwawu Abubakar. Hawwawu Abubakar. Aje ya sai miki takalmi ko? Akwai Nafi'u Usama. Nafi'u Usama. Na'am. To ina wakilin Nafi'u Usama? Alhaji Abdullahi mai blouse. Akwai Fatima Usama, kai din ne dai, in kuma tana nan to. Fatima Usama tana nan ne? To dama dai shine wakilin. Su wayannan marayu ne da suke da maƙwabtaka da shi gidan Alhaji din. Mahaifinsu ya rasu wani lokaci a baya, to kuma shi ke sa idon abubuwa da ya shafi al'amarinsu. Sai kuma Nafisa Uthman. Nafisa Uthman. Nafisa Uthman. Sai Nusaiba Uthman. Nusaiba Uthman. Sai Ahmad Uthman. Sai Nusaiba Abdulrazak. Nusaiba Abdulrazak. Sai Haruna Ismail. Haruna Ismail, to Ali Ismail kai ne wakilinsu. Ba fa yayan shi ba ne. Ka ku ji an ce Mala Ismail Haruna Ismail. Ba yayan shi ba ne. Akwai Aisha Ismail. To mai girma Allah ya saka da alkhairi, za koma a zauna saboda akwai za mu kira Alhaji Ibrahim Daudawa, chairman na Central Market, shi ma ya zo ya baiwa wasu daga cikin marayun a tare da shi mai anguwa na layin asibiti da girman kujeran karin kai ne za ka baiwa ciyaman. Bilkisu Aliyu. Bilkisu Aliyu. Abubakar Aliyu. Abubakar Aliyu.
Ummu Sulaim Uthman. Hawwa Uthman. Hawwa Uthman. Huzaifa Uthman. Huzaifa Uthman a wakilin shi nan. Bilkisu Lawal. Maryam Lawal. Maryam Lawal. Rahmatu Lawal. Shamsiya Suleiman. Shamsiya Suleiman. Abubakar Suleiman. Zainab Suleiman. To, ranka da Alhaji Ibrahim, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Za mu kira ma'ajin wannan kwamiti, Alhaji Abdullahi Mai Blouse, shi ma zai ba wasu. A tare da shi akwai babanmu Malam Lawal. Musa Haruna. Yakubu Haruna. Firdausi Muhammad Sani ko kuma wakilinta. Hafsatu Shu'aib.
To sai yaron da muka yi magana na layin su Alhaji Abdullahi wanda yake da matsalan kafa, wanda shi ma aka ware nashi, wakilinsa shine Malam Yahaya Mai Gonjo, in yana nan. Malam Yahaya Mai Gonjo. Na'am. Nafisa Aliyu ta za ta amsa, to tana nan. Nafisa Aliyu aka ce za ta amsa a madadin shi. Maman yaron ne to. To wannan shine wanda muka faɗi na shi ɗan uwa Malam Imrana, wanda aka ware ma gidansa naira 10,000, kuma kwamiti sun ce ni suka hannunta mawa in kai wa iyayen. Jama'a su shaida cewa ni aka ba zan kai. Malam, ka gani ko? To shine na ƙarshe dama. Baka cika aikin ba. To alhamdulillah, wannan shine jawabai da kuma mika tallafi wanda wannan kwamiti na Al-Ihsan yayi ga wayannan marayu kamar yadda aka gani. Addu'o'i za su biyo bayan insha Allah ta'ala. Za mu ci gaba da abin da ya tara mu. Su ne jawabai na wasu daga cikin ainihin mahalarta wannan taro na.
Mai jawabi na farko za mu fara da Malam Habib Abubakar. Malam Habib Abubakar. Bismillah. Na'am.
To a yi haƙuri, shi mai ƙasan maƙiyar zai koma gida saboda ajiya ɗan rintsa. Kun san dama ba zama suke ba, ayyukan nasu kullum na al'umma ne. Allah ta'ala ya saka da alkhairi da aka amsa kira, kuma muna sa rai duk sanda muka kira irin wannan amsa mana. To Allah ta'ala ya kai ka gida lafiya da tawaga ka gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu ikon ci gaba da numfasawa har ya zuwa wannan lokaci. Muna roƙon shi ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu ya kuma yafe mana kurakuranmu. Alhamdulillah. Allah Ubangiji ya saka mu ainihin malamanmu da suke ainihin jajircewa wajen tunatar da mu abin da zai amfane mu duniyarmu da kuma lahirarmu, da mu da 'ya'yanmu gaba ɗaya har da ma iyalanmu. To Allah ya saka musu da alkhairi. A taƙaice zan ɗan jawo hankulanmu ne a ainihin a ƙarshen suratu Ali Imran, inda ainihin Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabidu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Idan ka daure ka dage kana ainihin bautar Allah subhanahu wa ta'ala, to sai ka yi amfani da waɗannan kalmomi guda huɗu, wato ka ainihin yi haƙuri, ka kuma sannan kuma ka yi ainihin a haƙuntar ko kuma ka ainihin zaman dako, sannan kuma ka ainihin ribaɗi, wato ka tsara ainihin Duk wani hanya da shaiɗan zai iya shigo domin ya ɓata maka aiki, to kai ƙoƙari ka ga ka jajirce, ka tsaya, sannan ka cika da ainihin jin tsoron Allah. To insha Allahu tuflihun, zaka ainihin samu a ainihin cin nasara. Da fatan Allah subhanahu ta'ala ya ainihin sa mu ci nasara duniyarmu da lahirarmu. Sannan muna roƙon Allah subhanahu ta'ala wannan ƙasa tamu ya yaye mata dukkan musibin da ainihin suke bibiyanta. Sannan mu ma ya yaye muna ainihin damuwoyinmu nan duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Mun faɗa abin lokacin ya ƙure sosai, amma dai haka insha Allah za mu gabatar ko da 'yan mintuna kaɗan kaɗan. Zan kira mutum na gaba, shine Chairman Alhaji Ibrahim, domin shi ma ya gabatar mana da jawaban shi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah ba'd. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan majalisi ina jin idan ban zo na ɗaya ba, to zan zo na biyu ko na uku wanda ya samu gagarumin alkhairi a sanadiyar wannan majalisi. Kafin in faɗi, ina kira ga ainihin waɗanda suke maƙotan wannan majalisi. Mu muna tasowa daga nesa. A kwanakin baya, ko wance wasu shekaru, da ni ake sallan asuba a nan. Amma abin da muke zuwa mu ɗiba a nan wurin, wallahi a yanzu mun fara ganin tasirin shi, kuma mun san lalle alheri ne. To waɗanda suke a kusa da nan wurin, kada ya zamana cewa na nesa suna zuwa suna kwashe alkhairan da yake cikin wannan wurin, su suna bacci, su ma su farka a tafi tare da su. A sanadiyar wannan majalisi, ba zan manta da Malam Suleiman da Malam Bashir da Malam Sani Komanda da shi ainihin Malam Tahir, bisa wani abin alheri da har yau nake cikin shi. Su ne sanadiyar wata uwar marayu da suka har assasa na aure ta. Ina jin ɗaya daga cikinsu akwai ƙaraminsu tun yana shan nono, amma yanzu ina ga zai yi jarabawan SSCE, kuma su ne sanadin wanda na aure ta. Ta zo gidana da yara uku. Ina ga ɗayar tun tana ƙarama ni nake kawo su makaranta, amma yanzu tana gab da yin aure ma. Sannan kuma ɗaya daga cikinsu, babban su kenan, ina ga yanzu ma yana aiki, kuma su ne sanadiyar wannan abu. So ni ina alfahari da wannan majalisi bisa wannan abin alheri, domin ana faɗin cewa duk wanda ya ji kan maraya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa suna yin kafaɗa da kafaɗa da shi a aljanna. So waɗannan mutanen guda huɗu da kuma wannan majalisi su ne sanadiyar wannan. Sannan kuma ɗan ƙanƙanin ilimi da muke zuwa muke ɗiba a nan wurin, Allah ya ƙaddari na zama shugaban 'yan kasuwa na Sheikh Gumi Market a lokacin, yanzu na zama ma na jiha gaba ɗaya. Mun ga abubuwa da yawa albarkacin wannan karatun da muke yi. Wallahi mun tsallake abubuwa da dama, amma da ba dan albarkacin karatun nan ba, ina ga da za a dinga faɗin wuri wuri. Amma saboda albarkacin karatun nan muka san lallai akwai halal, akwai haram, akwai abubuwa da yawa. Albarkacin wannan majalisi mun guji abubuwa da dama saboda yadda za mu je mu kusanci Ubangijinmu. Saboda haka nan wannan alheri ne, kusantan wannan majalisi yana da alheri a rayuwa, duk da cewa nauyin da ya hau kanmu ya hana mu mu dinga kasancewa a nan kamar yadda muke kasancewa a baya, amma kuma hankalinmu yana nan tare da majalisin. Kuma duk abubuwan da suke faruwa, musamman dan uwa Malam Aminu, duk abubuwan da ake yi yana watsa shi a yanar gizo, muna gani muna tsuntsunta. Saboda haka nan Allah ta'ala ya taimaka, Allah sa albarka, Allah ya ba mu iko mu ma mu ƙara dawowa a ci gaba da zama da mu 100%. Assalamu alaikum warahmatullah.
Kafin Malam Bashir ya kira wani mutum na gaba, wannan magana da Alhaji Ibrahim ya faɗi, akwai abin da ya rage ma a ciki. Ita matar da ya aura, shi ɗan majalisin nan ne ya rasu ya batta. Alhaji Abdullahi, za ku iya tunawa, Alasan mai kaset, wanda shi ya fara sai ma majalisi gas ta tsaye da ake kunnawa ake karatu da ita. Ɗan majalisin nan ne, shi ya rasu ya batta. Shi kuma muka kwaɗaita masa ya aure ta da 'ya'yanta, kuma ya aure ta da 'ya'yan. Yanzu aka matarsa shi, yaran da shi ya bar masa yake riƙe da su, ɗayansu namijin yanzu ma'aikaci ne.
Ɗayar macen da ce ta yi aure, ɗayan kuma zai zana SSC. Haɗuwar majalisin ne. Kaga wancan ɗan majalisin ne ya rasu, kuma ɗan majalisin ne mai ya aure ta. To dole ne daga cikin alkhairi irin wayannan na cikin majalisi da irin wayannan da yawa. Allah ta'ala ya samu dace.
To alhamdulillah, mai jawabi na gaba shine Malam Ismail Abubakar. Malam Ismail Abubakar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma 'yan uwa musulmi godiya game da halartar da aka yi, don shi kanshi wannan halarta ba ƙaramin al'amari ba ne. Kowa ƙila yana da buƙatoci ko inda ya kamata ya je ya yi, amma saboda gayyatar da aka yi masa ya bar duk abin da ya kamata ya yi, ya zo ya amshi wannan gayyata da aka mishi. Saboda haka muna ma 'yan uwa musulmi godiya, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Abin na gaba kuma abin da nake son in faɗa shine ƙara kwaɗaitar da 'yan uwa musulmi, matasanmu da ire-irenmu gaba ɗaya, game da shi wannan asusu da ake gabatarwa na marayi. Don Allah mu daure, mu daure. Kowa ka gani na yana da buƙatoci akan abin da ya kamata ya yi, amma abin da ya kamata ɗan kwabo da taro ɗin nan, duk lokacin da ake neman taimako mutum ya ɗan kawo abin da yake da shi. In Allah ya yarda za a ga amfaninsa bi iznillahi ta'ala. Saboda haka muna kwaɗaitar da 'yan uwa, wannan ba ƙaramin alheri ba ne, ba ƙaramin alheri ba ne. Saboda haka muna godiya ga 'yan uwa da suka baro ayyukansu da abin da ya kamata su yi, suka zo suka amshi wannan gayyata. Allah ya saka ma 'yan uwa da alkhairi, Allah mayar da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, mai jawabi na gaba, kasancewar shi ya kamata a ce ya fara ƙaddamarwa, Malam Isa Imam ne. To Allah ya kai mai takardar gayyata, Allah bai ba shi ikon samun zuwa ba saboda bai jin daɗi. To sai ya wakilto Malam Kabir Imam. To za mu gabatar da shi domin ya gabatar a maimakon shi insha Allah. Malam, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakunan da Allah ya fi so a doron ƙasa. Na tsaya ne a nan wajen wakilci Malam Isa Imam, ba matsayina na sakatare na wannan kwamiti ba. Allah ya jarabci Malam Isa Imam da rashin lafiya. Duk mutumin da ya sallan asuba yau ya san ba shi ya gabatar da sallah ba. Wanda ya sallan isha'i zuwa asham ya san ba shi ya gabatar da sallah ba. Shi ma wakilci ya bayar aka yi sallah. To ya biyo bayan sakamakon rashin lafiya da ya same shi ne kwana biyu. Yana farin ciki da wannan, na farko wannan majalisi namu mai albarka, tunda shi uba ne a wannan majalisi dama. Sannan wannan kwamiti ya sanya masa albarka, ya roƙi Allah ya yi ma waɗanda suka kafa wannan kwamiti albarka, ya tallafa musu, su ma Allah ya dubi bayansu lokacin da ba su da rai. Sannan kuma ya kwaɗaita, ya ja hankalinmu. Wancan hadisin da Malam Habibu ne ya karanta shi ko kuma Alhaji Ibrahim ya karanta shi, ya ce to in ƙara karanta ma al'umma.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk mutumin da ya damu da al'amuran maraya, to da shi da manzon Allah haka za su yi kawatai ne, haka manzon Allah ya nuna da yatsunsa guda biyu haka za su yi. To don haka al'amarin maraya ba ƙaramin abu ba ne, a dinga dubawa don Allah. Mun san ana cikin wani hali, amma ɗan abin da Allah ya baka ɗin ka kawo, insha Allah za a zai kai hannun marayun nan, kuma gobe kiyama za ka ga sakamakon shi a kyawawan ayyukanka. Allah ya ba mu ikon taimakawa. Sannan waɗanda suka zo nan muna fata Ubangiji Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Ni ɗin nan da kuke gani, ni ma maraya ne. Sai sa in aka zo neman fi sabilillah, rana mu cewa nake rana na a ba mu, a ba mu karfa karfa nake ma a ba mu, har malam cewa nake siyasa. Shi ba maraya ba ne, mu ne marayu. Da ƙarshe muna fata Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alan Kabir Imam, Allah ya saka da alkhairi. A yi haƙuri, ga lokaci lallai ya tafi sosai, amma tunda mun riga mun ɗan tsara gashi ko wanda za su ɗan faɗakar da mu a taƙaice, mutum ɗaya ya rage yanzu, shine Alhaji Abdullahi Abdulrazak mai bulawus. Daga nan insha Allah sai ajanda ta ƙarshe, sai rufewa da addu'a insha Allah. Alhaji Abdullahi, bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da Allah ya nuna mana wannan lokaci na rufe tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna addu'a alkhairi da malam da shi da abokanan karatun shi, alarmomin shi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya sa abin da muka ji a bakin su mu yi aiki da shi. Karatu aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Muna godiya ga wanda suka halarci wannan rufe wannan tafsiri gaba ɗayansu, wanda suka taimaka da ƙwandalarsu tun daga kwabo 100 zuwa kowane mutum ba da, Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya tara ma gidan aljanna gaba ɗaya. Muna addu'ar alkhairi ga mai girma yanzu da ya tafi gida, mai rigasa, Allah ya saka musu da alkhairi da shi da abokanan tafiyar shi. Bayan haka muna addu'a alkhairi ga wanda ya asasa wannan wuri, shine mai gida Alhaji Tukur Mai Taya, ya yi tafiya, Allah ya amshi ibadar shi, Allah ya dawo mana da shi lafiya. Bayan haka ina jan hankali ga su wa'annan yara namu marayu. Maraici ba gajiyawa ba ne. Wala maraici kowa marayu, ni nan maraici ya kawo nan garin. Sanadin maraici ne zo nan garin, shekara da 44 a nan garin. Baba na rasu shekara 1, Allah ta'ala ya hukunci a kawo nan garin. Saboda haka ina jan hankalinsu, maraici ba gajiya ba ne, a yi karatu, bayan an yi karatu a tafi a nemi halal daga Ubangiji. Wallahi za a fita daga wannan maraicin za ka ci sai an taimaka maka. A yi karatu, in aka yi karatu to kuma in lokacin girma ya yi a tafi aje a yi sana'a. Komai kankanta ta kakkare nan. Talla na fara a nan garin, ba an gwada ban je talla ba a nan garin. Kowa duk manya ga su nan, Baba Lawan ya san ni gashi a zaune tun ina nan ƙarya musu kaya hannunsu. Saboda haka maraici ba gajiyawa ba ne. Ina jan hankalinmu, kai wannan hama da mai uban, a fita aje a nemi arziki wajen lillahi, shi ke badawa. Bayan an yi karatu an san abin da za a bauta wa Ubangiji, to a tafi aje a nemi halal. Muna godiya ƙwarai ga malam, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma wannan taro namu Allah ya sa mai albarka. Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, wasu jama'a ba su haɗu ba daga cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, sai Allah ta'ala ya saukar da nutsuwa akan waɗannan mutanen. Mutuƙar suna karanta littafin Allah a wajen, to Allah ta'ala zai sa musu nutsuwa, zai sa albarka a wurin. To Allah ya sa mana albarka, Allah ya sa mana albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da lada. Muna ganin abin da ya rage a ƙarshe shine jawaban godiya wanda zai fito daga bakin malam.
Daga nan sai rufewa da addu'a insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da farko muna godiya ga Allah Ta'ala da ya ara mana rayuwa muka yi ta wannan zaman maki na yi ma Alƙur'ani hidima a munasaban wannan wata mai girma. Allah Ta'ala ya sa duk ayyukan da muka yi Allah ya sa karɓaɓɓu ne. Allah ya sa karɓaɓɓu ne. Allah ya sa karɓaɓɓu ne. Allah ya tausaya mana. Ina amfani da wannan dama in yi godiya ga ɓangarori na 'yan uwa mabambanta, na daga ciki 'yan uwa da suka tsaya tsayin daka wajen kulawa da gudanuwar karatuttukan, tun daga abin da ya shafi ganin an yi karatun an fara an ƙare, da kulawa da dukkan abin da zai taimaka matsayuwar karatun na daga wutar lantarki da sauran ababe, ba sai na bi su da sunayensu ba. Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah ya san sun yi, kuma ya san sun yi ne dan shi. Allah ya sa musu a kyakkyawan ma'auni. Akwai bayin Allah da suka ba da gudunmuwoyinsu na kuɗaɗe a lokuta mabambanta domin ganin abubuwan da ake yi bai tsaya ba. In ma ya nemi ya tsayin sai su tayar da shi don su ga bai tsaya ba. Allah ya san sun yi, Allah ya saka musu da alkhairi, ya sa musu a kyakkyawan ma'auni, ya shirya musu da zuriyarsu. Akwai wanda ɗazu ya kawo gudunmuwar 5,000 a cikin kwamitin marayu, wanda har ta taimaka aka ƙara tada wani ɓangare na kuɗin, kuma ya nemi addu'a akan wasu buƙatoci. Allah muke roƙo ya dubi abin da ya kuma ya biya masa buƙatarsa, kuma ya yaye masa damuwarsa. Ina yin addu'a ta musamman ga 'yan uwa wayanda suka tsaya da riguna irin na jami'ai irin namu na kulawa da natsuwar wuri, tun daga abin da ya shafi 'yan wato 'yan agaji da sauransu. Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah Ta'ala ya sanya abin da suka yi a cikin kyakkyawan ma'auni. Iyayenmu da suke ta kasancewa tare da mu a nan, ba dan mu mun girme su ba, sai dan su taya mu a samu a ga an gudu tare an me an tsira tare. Suna jin bacci amma haka za zo su daure a ta karatuttukan a samu a tashi. Allah Ta'ala muna roƙo ya sa a yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa aljanna ta zama makoma. Sannan akwai ɓangaren abin da ya shafi iyaye mata wanda suka yi ta turo ƴaƴayensu, mun sani da kansu suke turo su, wasunsu ma sukan biyo su turo su ga suna nan a masallacin don dai ganin an gudu tare an me an tsira tare. Su ma wannan iyaye muna musu kyakkyawan fatan alkhairi. Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya sa aljanna ta zama makoma. Kamar yadda Alhaji Abdullahi Mai Blouse ya faɗi, muna addu'a ta musamman ga wanda ya assasa wannan masallaci. La'alla ba don an gina masallacin ba kila da ba mu samu kawunan mu a wurin ba. To dole duk abin da za a yi ba za a manta da shi ba. Allah Tukur mai taya, Allah Ta'ala ya saka masa da alkhairi. Allah Ta'ala ya shirye masa da zuriyarsa. Allah Ta'ala ya duba masa iyalansa a lokacin da babu shi. Allah Ta'ala ya haɗa mishi kawunansu, ya taimaka masa a cikin harkokinsa na yau da kullum. Akwai iyaye da yawa da muka rasa a wannan wurin tun lokaci a baya a wannan majalisi. Lokaci ba zai bayar in iya ambatan sunayensu ba, na ambaci wani zan iya manta wani. Allah ya sa suna ta tafiya ɗaya bayan ɗaya. Allah ka san su, ko da ban ambace su ba Allah ya musu gafara. Akwai wasu iyayenmu wanda jinya ya same su daga baya, suka yi rashin lafiya, wasu suna nan zaune a gida. Allah muke roƙo da ya ba su lafiya. Allah Ta'ala ya sa ciwon da suke ya zama musu kafara. Allah Ta'ala muna roƙon Allah Ta'ala ya dube su, ya yafe musu kurakuransu dalilin musibar da ya jarabce su da ita, mazansu da matansu. Allah Ta'ala muke roƙo ya shirye mana da zuriyar mu. Allah Ta'ala ya ba su ikon biyowa irin gwadaben da muke kai wajen yi ma addini aiki. Dukkan wanda ya ba da gudunmuwa ta addu'a da fatan alkhairi da dukiya da lokaci, Allah Ta'ala ya saka masa da alkhairi. Allah Ta'ala muke roƙo ya haɗa mu duka a cikin gidan tsira in kiyama ta tsaya. Allah muke roƙo ya sa mu dace. Damuwoyin mu Allah ya yaye mana, kurakuran mu Allah ya yafe mana, bukatun mu Allah ya biya mana, dukan abin da muka sa a gaba Allah ya biya mana. Allah ya sa muna daga cikin bayansa ‘yantattu a cikin wannan wata mai albarka. Abubuwan da muka yi daidai Allah ya amsa, kurakuran mu Allah ya yafe mana. Wala ya wuce mun karasa ba wani wanda zai karasa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Akwai Malam Muktar Ishaq, dole in faɗi wani abu akan shi, kuma akwai jawabi da ya so yi, amma ban sani ba ko zan yi a madadinka.
Akwai kafofi guda uku na watsa karatuttukan mu gaba ɗaya. Akwai YouTube channel wanda mutum yana so ya ga dukkan karatuttukan ko na maza ko na mata, shine Tafarkin Magabata TV. In kai sacin wannan suna zai bayyana. In kuma a cikin Facebook ne, shi kuma Tafarkin Magabata kakka ƙara TV, shi ma zai nuna maka. Sannan kuma abin da ya shafi WhatsApp, in kana son a tura maka audio na karatuttukan, shi kuma akwai wata number. Malam Muktar, number nan ta WhatsApp. Number nan ta WhatsApp ga wanda yake son karatun ta audio.
Ta lamba ta WhatsApp in mutum na so a tura mishi, zan ba da wadda ta ɗaya wayan wanda ba ta da nauyi a kanta, wanda zan gani da wuri in an turo, ita ce 080 67 44 39 73, 080 67 44 39 73, 080 67 44 39 73. Insha Allah duk da karatukan malam da masarin karatuka da wanda mutum ke buƙata in yi magana ya bayani. Amma ga wannan dai tafsirai, idan na maza ne ka gaya min na maza kake so, in na mata ne sai ka ce Anas bin Malik na mata, in na maza ne Anas bin Malik na maza, shikenan.
Wani abu da nake so in sanar mana game da ƙoƙarin da shi Malam Muktar yayi, ɓangaren abin da ya shafi karatuttukan mata na tafsiri, su suka ɗauki nauyin karatunsu da siyan data da ɗaukar nauyin ya musu aiki na tsawon wata guda. A tafsirin mata sun kashe kimanin ₦100,000 domin ganin an yi. A duk sati suna kashe kimanin ₦30,000 da data da ɗaukar nauyinsa ya zo ya musu aikin ɗauka. Sun kashe wannan kuɗin har zuwa yau. Wannan yasa shi kuma ya ba da kanshi a karan kansa ya ɗauki karatun dare, wallahi ba tare da kowa ya ba shi kokobo ba. Shi kaɗai yake aikin nan, kuma shi yake ɗauka kuma yake yaɗawan ba tare da wani ya ba shi naira guda ba. Saboda haka wannan wani abu ne da bai kamata mu manta da shi ba. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya masa bukatunsa kuma ya shirya masa da zuriyarsa kuma ya sa a fi haka. Kuma muna sa rai nan gaba insha Allah ta'ala ba za a bar shi yayi da kansa ba. In Allah ya so ya da za a ɗauki nauyin dukan ƙoƙarin da yake yi. Allah ta'ala ya samu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.